أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi. To mutanen gidan nan, kamar yadda muke faɗa kullum, da zarar mun samu lokaci za mu dinga wato ainihin kawo muku sirrika masu ƙarfin gaske don mutane su yi amfani da shi duk lokacin da muka samu lokaci. To sai kasance yanzu gashi muna free, mun samu lokaci, to mun zo muku da wani sirri ƙwarai da gaske zai muku amfani. Shi ma dai sakamakon yanayin da muke ciki kenan, yanayin kashe mutane da ake yi, ko kuma ya kasance kana guri abu ya faru ko makamancin dai hakan. Yanzu dai irin halin da muke ciki, za ka tarar cewa ana karkashe mutane, ana harbinsu da bindiga, ana dai abubuwa da dama, ko kuma a zo a sa muku bom ya tashi da ku. To sakamakon irin wannan yanayi da muka duba da wannan zamani da muke ciki, to sai muka ga muka samo muku wani babban sirri, tsohon sirri wanda ya kasance ana amfani da shi. To sai muka ga ya kamata domin mu faɗa muku, kuma ku yi amfani da shi domin me? Don ku kare rayukanku daga maƙiya addinin Musulunci wanda suke cutar da mu da kuma al'umma baki ɗaya. To shi wannan sirri, kamar yadda kuka ga na saka hoto na bom kenan a jiki, sai kuma wannan rubutun da kuka ga na rubuta, to a kansu za a yi wannan aiki. Idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, idan ya kasance zuwanka ne na farko, to muna yi maka ahlan wa sahlan, barka da zuwa, fatan ka iso lafiya. Tsofaffin cikin gidan kuma muna muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu tare, kuma Ubangiji Allah ya biya mana buƙatunmu na yau da na gobe. Kar ka daure, kar ka manta, wato ainihin kar ka manta da ka yi mana subscribe, ka danna ƙararrawa all kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri sai ya faɗo maka wayanka ba tare da ka je ka yi wani bincike ba. Haka a kullum abin da muke faɗa, duk wani sirri da muka saka, da muka saki, ba wai kai kaɗai ba, ga al'umma baki ɗaya. Don Allah don Annabi ka daure ka yi sharing ɗin shi, ka tura al'umma domin su ma su amfana. Saboda ka ga maganar rai a kai, ka ga kai kaɗai, akwai al'umma wanda al'umma kowa yana da rai kuma kowa yana son wannan ran. Ba kowa ne zai so ya ji an ce zai mutu yanzu ba. Inda ana ganin mutuwa da an dinga gudu kenan. To kaga kenan kowa yana son ya ga yana rayuwa, ya ga ya jima a duniyan nan. To kuma jiki yana son kariya irin waɗannan. To wannan dai kuna ganin zamanin da muke ciki. Hakan nan za ku ji an tashi bom, ko kuna kwance an zo ana harbe-harbe. Da yake a baya mun kawo bidiyo na wuƙa, maganin wuƙa da kuma na bindiga, duk mun kawo su. Wanda ya rage ba mu kawo ba shine na bom kenan. To shine insha Allahu gashi nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama. Gashi nan za mu saka muku wato ainihin shi bidiyon kenan domin ku kare jikinku da 'yan uwa al'umma. Da Allah a tura 'yan uwa al'umma domin su ma su amfana da wannan. Da farko abin da ake so ka yi, shi wannan rubutun yau da za ka yi, wannan rubutun da za ka yi ba a jikin takarda za ka yi ba. Ba a jikin takarda za ka yi ba. Hakan mun rubuta ne saboda ka gan shi. Duk da za mu iya faɗan shi da baki, Amma yanayin zanen da aka yi, to ana so ka zana a kan abin da ake so a faɗa maka. Shi sa muka yi shi a kan takarda, amma ba a kan takarda za ka yi shi ba. Za ka samo namijin goro. Namijin goro ake so ka samo. Idan ka samo namijin goro, amma wanda ake so ka samo namijin goro, in namijin goro ne ka samo namijin goro, in dai ya amsa sunan shi namijin goro, to ka siyo shi. Idan ka siyo namijin goro, abin da ake so farko ka yi, sai ka zo. Ya zamanto lokacin da za ka yi rubutu, ka yi niyya, ka ƙudirce da abin da kake, da abin da ya sa za ka yi wannan sirri. Kun ga duk wani aiki, duk wani sirri da za a yi shi, in dai babu niyya, abun kafin ya ansu sai ka ji wasu suna cewa sun yi sirri, sun yi sirri amma ba su samu ijaba ba, abun bai samu karɓuwa ba. Saboda me? Wani yana raina sirrin ne farko kenan. Kuma wasu gaskiya wasu ba sa yin miftahul amal. Astaghfirullah, la ilaha illallah, salatin annabi, duk ba sa yi ɗari ɗarin nan. Kawai suna fara aiki ne. To kun ga komai sai da mabuɗi kenan. Ko kuma irin raka'a, salloli. To amma shi wannan wanda nake faɗa muku ba wai za ka yi wannan ba ne ba, a'a. Ya zamanto ka ƙudirce a zuciyarka ga akan abin da ya sa za ka yi. Shi namijin goron da za ka siyo, ana so ka samo namijin goro mai ɗan girma, ba wai ƙarami ba. Saboda ka ga idan ka samo ƙarami, yanda za ka yi rubutu a jikin ƙaramin, ka ga ba ma zai yi ba. Za ka ga abun ma duk ma bai zanu ba. To shi sa kuka ji na ce ya kamata mutum ya samo namijin goro babba ba ƙarami ba. Ka je inda ake sayar da namijin goro, na san dai ka san namijin goro. In dai baka san namijin goro ba, ga wanda suke irin tambaye tambayan nan, haka tambayan yana da kyau ƙwarai da gaske a dinga tambaya. Duk wanda bai gane abu ba ya dinga tambaya. Amma me na san namijin goro kowa ya san shi, sai dai kan ban san wasu yanda suke kiran shi a Hausansu ba. Amma mu muna kiran shi da namijin goro. Kun ga akwai goro, akwai kuma namijin goro. To ni namijin goro nake magana. In ma baka sani ba sai ka tambaya, ka je wajen wato ainihin mutanen da suke fiye kamar sai da kamar irin ɗan ƙananun tiredojin nan haka, wanda suke kasawa a bakin titi haka, ko kuma wani gurin dai da dama haka za ka ga majority ma za ka ga kamar wanda suna sai da kamar sigari haka. To irin wannan gurin, to za ka ga an fi samun shi a gurin. Da jan goro da namijin goro za ka ga an fi samun shi a nan gurin, domin mazaje suna siyan shi ne sosan gaske. Yana amfani a jikin namiji. To idan ka je za ka, ba wai ka ce ya baka namijin goro ba ne, a'a, kar a samu matsala ne. Ka zaɓa da kanka farko abin da za ka kalla, shi wannan sirrin za ka kalla, wannan rubutun da za ka yi a jikin namijin goron. Wannan rubutun da ake gani ka kalle shi da kyau. Ya kake gani in za ka rubuta shi a jikin wannan namijin goron? Ya kake gani zai kasance? Shin zai zanu ko ba zai zanu ba? To ka gani, kai da ka ga sirrin sai ka ƙiyasta cewa wannan namijin goron rubutun da zan yi zai isa, zai yi a jiki. Kar ka ɗauko ƙarami wanda ya kasance idan ka rubuta ba zai zauna ba ko ba zai rubutu ba. To shi sa na ce ka zaɓi namijin goron da kanka. Idan ka zaɓa, to abin da ake so sai ka rubuta wannan rubutun da kake ganin mun rubuta a jikin wannan farar takarda. Ka rubuta a jikin wannan namijin goron da ka siya. Ya kasance komai fa ka rubuta. Shi sa kuka ji na ce muku mutum ya zaɓo babba. Idan ka zaɓo babba, to kana rubuta wannan sirri ba wai sai ya bushe ba ko ya yi wani abu ba, kuma da tawada za ka rubuta, da tawada za ka rubuta. Domin me? Ka ga ita maka ba ka san da me aka yi ta ba, kar ta cutar da kai. Haka biro kar ya cutar da kai. To shi sa aka ce a yi da tawada. Ka ga tawada dai baƙi ne da kuma baƙin ne dai na itace ne. Wani kuma wasu sirrikan wasu abubuwan kuma ake haɗa da ita. Itatuwa daban daban ake haɗa da ita. Wata kuma da masara ake haɗawa. Duk dai ga su nan kowa da yanda yake haɗawa. Wani ƙasan tukunya yake wankowa. To ka gani?
Amma in ka rubuta maka, kaga kai cutar da kai ne. To shi sa aka ce da tawada za ka rubuta. Kaga sai ka feƙe alƙalamin ɗan ƙarami daidai yadda rubutun zai hau. To idan ka rubuta akan wannan shi namijin goron, to ko ya bushe ko bai bushe ba, ana so kawai ka sa namijin goron nan a bakinka kawai ka cinye shi. Ka cinye shi kawai lokaci guda. Kana cinye shi malam, ka gama. Duk inda aka ce an ajiye bom kuma kana gurin, bom ba zai tashi daga gurin ba in dai kana gurin har sai ka bar gurin. To kaga kenan inda a ce akwai jama'a a gurin, kai kuma ka san kana da sirrin nan, to kaga kenan ta sanadiyyarka mutane sun tsira da rayukansu da dama. In dai kana gurin, to wannan bom ɗin ko da mintunan sun kai ba zai taɓa tashi ba sai ka bar gurin. Kuma ko da a ce ka bar gurin ya tashi, to ba zai tashi ba, ba zai tashi da kai ba. Kawai dai ba zai tashi da kai ba sam sam. Saboda me? Ka gama da in dai ta ɓangaren shi ne, to ka gama da shi, ba zai iya cin ka ba. Bom ba zai iya cin ka ba, sai dai ya ci wani, ba zai iya cin ka ba. Saboda ka riga ka magance wannan matsala. Shi sa muka ga yana da ƙarfin gaske, yana da amfani sosai ga ɗan adam. Shi sa muka ce gaskiya ya kamata mu kawo muku shi domin ku amfana da shi. To insha Allahu, da Allah abu daki daki kamar yadda muka faɗa, kan mutum ya ce bai gane ba. Insha Allahu namijin goron ka samu babba yadda za ka yi rubutun, kawai sai ka cinye shi. Ka yi bismillah ka cinye abunka insha Allahu. Wannan shine sirrin da muka kawo muku a yau, sai ku jira mu a wani sirri da za mu kawo muku na yau gaba insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.